Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin na namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi mom ta yi ta ce, da gaskiyarta, gaskiya yarinyar nan tana da hankali, shi yasa nake ƙara godewa Allah da ya yi min kyautarta a matsayin suruka. Samun irinta a wannan zamani sai an tona. Ka riƙe ta da kyau Zaid, domin yarinyar nan ba ta da laifi. Insha Allahu zan kula da ita tamkar Yasmin. Ka gaishe ta, ka ce na ce dole a yi kamu. Za ta ji mom, sai na dawo. To, sai ka dawo, Allah ya tsare min, Allah ya tsare. Amin. Nan ya fita ya bar mom da Yasmin suna ta yabon Intisar. Direct unguwar su Intisar ya nufa, ya tsaya daga can nesa da gidansu yayi fakin. Yayi hakan ne daidai da fitowar Hauwa'u za ta shiga gidan su Intisar. Ta daga nesa ta hangi kamar motar Zaid. Mamaki ne ya kama ta ganin ya tsaya nesa da gidan ta yi ciki cikin sauri. Jamila da ke raɓe a zaure tana ganin wucewar Hauwa'u, cikin sauri ta fito ta fice ta nufi inda ta yi fakin ta shiga ya ja suka ɗauki hanyar Oasis. Samun Intisar ta yi ta fito daga wanka, sai ƙamshi take yi sakamakon an fara yi mata gyaran jiki na girma, an fara mata gyaran gyara. Cikin girmamawa ta yi ma Umma sannu da hutawa. Yauwa Hauwa'u, Intisar, kun yi waya da Uncle Zaid? Na ga motarsa a ɗan nesa da gidan nan. A'a, a'a, me kika gani? Motarsa na gani a ɗan nesa da gidan nan. Ko ɗaya wataƙila wurin Abba ya zo za su yi wata maganar ƙila kuwa. Nan suka ci gaba da hirarsu ba tare da zargin komai ba. Suna isa Oasis, yana gama fakin cikin shauƙin so yake ya ce, ƙanwata, bara na buɗe miki saboda bana son kina aikin wahala. Ka ji yaya, da ka bar shi ma na buɗe aiki ni nake aikin abinci a gidanmu gabaki ɗaya. Eh dai, ki dai bari na buɗe miki. To. Nan ya fita ya zagaya ya buɗe mata, suka fito suka nufi cikin wurin. Ɓangaren namijin duniya ma ba ƙaramin siyayya yayi masu Rahama ba. Shi kuma ya samu seat ya zauna, ya sa suka yi oda duk abin da suke so aka kawo musu. Bayan sun gama ci ne ya ba wa Rahama ATM ɗinsa, aka ciro kuɗin abubuwan da suka siya ya yi gaba. Suna bin sa a baya. Necklace ɗin da ke hannunsa ce ta faɗi, ya duƙa da niyyar ɗaukowa, kafin ya kai ƙasa Zaid ya riga sa. Yana ɗagowa da niyyar basa suka yi ido huɗu da namijin duniya. Kallo kallo suka shiga yi yayin da namijin duniya yake jifansa da kallon tuhuma. Cikin inda inda Zaid ya ce, ina yini yaya Abdallah? Lafiya ƙalau. Yana gama faɗin haka ya miƙa hannu ya ansa nickel ɗin hannun Zaid ɗin. Ta gefen ido ya kalli wadda ke gefen Zaid, a zuciyarsa ya ce, kenan yaudarar ta yake yi. Na rasa me yasa na rasa mai basa amsa ne ya sa shi fara tafiya yana mamakin abin da idanunsa suka gane masa. Lokaci ɗaya ya ji wani irin abu na son taso masa daga zuciyarsa, sai huci yake yi yayin da yake jin haushin kowa. Direct wurin parking yayi cikin motarsa ya shiga tare da jinjina a jikin seat ɗin, yana jin zuciyarsa na irin mugun tafarfasa. A zuciyarsa ya ce, me yasa zai mata haka? Sai da yarinya ta gama aminta da shi shine zai zagaya ya rinƙa cin amanarta. Ai ko ya zama dole na ɗauki babban mataki a kanta. Wata zuciya ta ce ma, to kai me naka da damu, me kai naka na damuwa da yarinyar da bata ganin darajarka? Ya je yayi ta yaudarar ta, matsalar ta ce. Wata zuciyar ta ce, ya zama dole ka kula da rayuwarta tunda a ƙarƙashinka take. Ka je kawai ka faɗa mata ko da za ta ƙwale ka ne, shine kawai mafita. Jin shigowar su Rahama ne ya sa shi buɗe rinannun idanunsa da suke yi ƙoƙarin ɓoye damuwarsa ya shiga yi wa motar key. Dafa kafaɗarsa Rahama ta yi tare da cewa, yaya, me yasa na ga baki ɗaya mood ɗinka ya canza daga haɗuwar mu da ya Zaid? Lafiya? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ba komai sweetheart, mu je na kai ku gida, ina da wani muhimmin aiki a office. To, mu je tare man yaya. A'a, bara na kira Salisu direba ya zo ya kai ku gida. To. Nan yayi dialing number Salisu, yayi masa kwatance ta hanyar da za su haɗu, ya ba da su ya nufi office ɗinsa cike da zaƙuwar son ganin ta.
A ɓangaren Muhsin ko, yana isa gidansu ya nufi fat ɗin abbansa. Zaune ya same shi yana karanta jaridar amminsa na haɗa masa tea. Ƙarasawa yayi cikin falon ya zauna kusa da abban nasa a ƙasa da kansa kamar mai neman wani abu ya ce, "Ammi, sannu da hutawa." "Yauwa auta, wa ya taɓa min kai ne?" Cewar Abba yana ajiye jaridar da ke hannunsa. Ya jawo Muhsin jikinsa. Kwantar da kanshi Muhsin ya cikin kan cinyar abbansa ya ce tare da cewa, "Ba Zaid ba ne? Me aminin naka yayi maka?" Cewar Ammin tana miƙa wa abban na Abba tea. Turo baki yayi kamar wani ƙaramin yaro ya shiga zayyana wa su Ammi duk abin da ya faru, har abin da Zaid yayi masa, bai rage komai ba sai da ya faɗa musu. Murya a raunane ya ce, "Abbi, dan Allah ina so ku yi min wata alfarma." "Faɗi auta, ko ta mecece, in dai muna da halin yi maka za mu yi maka." Sauke numfashi Muhsin yayi tare da cewa, "Abbi, bata ma fi ƙarfin ku ba, dan Allah ku taimaka ku yi min faɗi. Muna jin ka," cewar Ammi da ke mai da hankalinta gare sa. Ƙasa yayi da kansa ya ce yana wasa da ƴan yatsunsa tare da cewa, "Dan Allah Abbi, ina so in dai Zaid ya fasa auren Intisar ku ɗaura min aure da ita a ranar kuma misalin lokacin ɗaurin aurensa da ita. Bana so a fasa komai." Shiru baki ɗaya aka ɗauka. Zuciyar Muhsin na bugawa tare da yin sauri-sauri, ganin yake yi da ƙyar idan iyayen nasa za su yadda. Gyaran murya abbansa yayi ya sa jikinsa ya ƙara yin sanyi. A zuciyarsa yana ta addu'a. Muryar abbansa ce ta katse shi daga dogon tunani da ya shiga, ya ji ya ce, "In dai wannan ne auta, ka kwantar da hankalinka. In dai yadda ka faɗa min zancenka haka yake, insha Allahu zan nema maka aurenta." Cikin farin ciki Muhsin ya rungumi abban nasa tare da cewa, "Nagode Abba, maganin kukana. Ina alfahari da samun ka a matsayin mahaifina. I love you, Abba." Murmushi Ammi ta yi wa tilo ɗan nata ganin yadda yake ta farin ciki tace, "Wato ni baka alfahari da ni ko?" Saurin sakin abban yayi Muhsin yayi tare da rungumar Ammi ya ce, "Ni ko nake alfahari da uwa da tafi ta kowa a duniya. Amma Abba, kar ka faɗa wa kowa wannan zancen a wurin ɗaurin aure. Idan ya fasa sai na aure ta, domin bana son duniya ta ji ta yi mana kallon maciya, ta yi ma abokina kallon maci amana." To Allah ya nuna mana, amin. Nan suka ci gaba da hirarsu. Daga bisani Muhsin ya nufi fat ɗinsa ya kwanta a makeken gadon tare da ƙara wayarsa a kunne tare da cewa, "Ƙawar amarya, sai yanzu na ga miss call ɗinki." "Eh, dama kira na yi na ji ya zancen shirye-shiryen bikin naku shiru kuma abu sai matsowa yake yi, ko ƙunshi ba mu yi ba." Murmushin takaici abubuwan da abokin nasa ke yi tare da cewa, "Turo min da account number ummanki na sa muku kuɗin ƙunshi. Shaf na manta ne, muna cikin hidima, muna ta tsara event ne." "Ok, to bara na turo maka." Tom. Nan suka yi sallama yana mai jin tausayin Intisar. Yana shiga ofis, yana shiga kamfaninsu, ko fakin bai yi mai kyau ba ya buɗe ya fita, ko ta kan masu gaida shi bai bi ba, ya nufi wurin elevator ya shiga ya nufi ofis ɗinsa. Mutane sai gaishe da shi suke yi, bai ma san suna yi ba. Ya tura ƙofar ofis ɗin da ƙarfi. Kallon kujerar sakatariya yayi ya ga ba kowa a, hakan ya sa shi cikin sassarfa ya nufi ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da ofis ɗinsa. Yana buɗewa sassanyar ƙamshin room freshener da ya haɗe da sanyin AC ɗin ya daki hancin shi. Lumshe sexy eye ɗinsa yayi yana shaƙar haɗaɗɗen ƙamshin tare da bin ko'ina na ofis ɗin da kallo. Gani yayi ko'ina fes. Dube-dube ya shiga yi ko zai ganta, ganin bai ganta ba a nan ne ya sa shi nufar toilet direct ya buɗe, nan ma bai ganta ba. Jiki ba ƙwari ya koma kan ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin ya zauna tare da tunanin ta ina zai fara neman ta ya bata shawara kan kar ta yarda ta auri Zaid, ba mutumin kirki ba ne. Ganin ba shi da wata mafita ya sa shi fita ya shiga motarsa ya nufi unguwar da ya taɓa ajiye ta yana tunanin ko zai ganta. Ya daɗe a jikin motar yana ta dube-dube ko Allah zai sa ya ganta, amma bai ga ko mai kama da ita ba. Lokaci ɗaya ya ji kansa na mugun ciwo. Tsintar kanshi yayi da jin haushin kansa na neman ta da ya je yana yi. Motarsa ya ja yana tsaki ya nufi gida.
Washe gari suna tashi da sassafe suka yi aikace-aikacen gida ita da Khadija. Sun kusa gama wanke-wanken ne Jamila ta fito tana miƙa, alamun tashinta daga bacci kenan. Kama baki ta yi cikin iya bariki ta ce, "Anty, me yasa baki tashe ni na zo na taya ki ba kuke ta gurzan aiki ku kaɗai?" Hararar Khadija ta yi a zuciyarta ta ce, "Tsinanniya, sai ka ce yin aikin dama take." Murmushi Intisar ta yi cike da soyayyar 'yar uwantaka ta ce, "Ai aikin ma ba yawa, har ma mun kusa gamawa. Ki je ki shirya, idan muka gama sai mu tafi gurin ƙunshi." "To anty." Nan ta koma ɗaki tana yi wa Intisar dariya ta gama da ita. A zuciyarta ta ce, "To a ina ta samu kuɗi bayan Yaya Zaid ya ce ko biyar bai bata ba?" Ƙunƙuni Khadija ta shiga yi hararta Intisar ta yi ta watsa mata haɗe da cewa, "Kin ga Khadija, in baki fita idona ba wallahi zaki ga yadda zan yi da ke, ko ke zaki biya mata ne?" Nan ta yi ta yi wa Khadija faɗa har suka gama wanke-wanken suka yi shirya gabaki ɗayansu suka tafi gidan ƙunshi. Ɓangaren namijin duniya ko baccin kirki bai samu yi ba, Allah Allah yake yi gari ya waye ya nufi kamfani ɗinsa. Ana kiran asuba yana fitowa daga masallaci yana komawa bedroom ɗinsa ya faɗa wanka. Yana fitowa a gaggauce ya shiga shafa mai, yana gamawa ya saka wasu haɗaɗɗun ƴan kantin kaya su matuƙar amsar jikinsa. Ya ɗauki phone ɗinsa ya shiga sauka daga kan bene. Cikin hanzari suka kicibis da Abbi ɗinsa da ya dawo daga masallaci. Kallonsa ya cike da mamaki ya ce, "Ina zaka haka da sassafe sanyin safiya?" Cikin girmamawa ya ce, "Abi, ina kwana? Dama ofis zani, ina da wani aiki mai matuƙar muhimmanci shi yasa zan tafi da wuri." "Lafiya dai, lafiya ƙalau, amma dai ka tsaya ko tea ne ka ɗan sha ka ji ƙwarin yin aikin." "Ai da wuri zan dawo, idan na dawo zan yi breakfast." "Ok, sai ka dawo. Ina fatan dai ka tuna yau ne ranar da alƙawarinmu zai cika." "Eh Abi, idan na dawo zan faɗa maka." Ya ƙarasa zancensa yana fita dan kar Abi ɗinsa ya ƙara sayo masa da wata maganar. Murmushi Abi ya wuce. Yana fita ta anshi makullin ɗaya daga cikin sababbin motocinsa ya shiga ya ja ya nufi kamfani ɗinsa. Lokaci da ya isa tsirarin mutane ne suka isa. Ya nufi ofis ɗinsa, yana shiga ya zauna tare da kunna system ɗinsa ya shiga duba abubuwa yanayi yana duba lokaci. Wasa wasa ƙarfe 11 ba Intisar ba alamunta. Ɓangaren namijin duniya ko rasa me ke damunsa yayi tsaki yayi yana duba CCTV ɗin CC camera da ke ko da zai ga ɓullowarta, amma shiru, ba ta ba labarinta. Har ƙarfe 4 jiki babu ƙwari haka ya nufi gida yana ta tunanin me ya hana ta zuwa. Yana isa gida direct part ɗinsa ya nufa ya zube kan haɗaɗɗen gadonsa ya lumshe sexy eye ɗinsa ya lula duniyar tunani. Da ƙyar ya iya isa ya shiga toilet yayi wanka ya fito. Yana fitowa ya shirya cikin ƙananun kaya marasa nauyi ya nufi hanyar fita ya fita domin samawa cikinsa abu mara nauyi. A falo yayi kicibis da Rahama da ta zo kiransa. Tana ganinsa ta yi saurin juya masa tana kukan shagwaɓa. Murmushi da ya ƙara masa kyau yayi tare da kawowa jikinsa. Cikin tattausar murya ya ce, "Sorry sweetheart, na san na yi laifi na fita da wuri ko?" Ya ƙarasa zancensa yana kama kunnensa alamun bata haƙuri. Murmushi Rahama ta yi tare da yin hugging ɗinsa cikin shagwaɓa ta ce, "Ni dai kana so in haƙura sai ka faɗa min sunanta." "Wa kenan?" "Wadda ta zotar min da kai kake ta zabga smile jiya, wadda ka siya wa necklace." Murmushin da bai shirya yi ba ne ya suɓuce masa, ya lakaci hancinsa tare da cewa, "Zaki santa amma ba yanzu ba." Bubbuga ƙafa ta shiga yi alamun bata yadda ba. Kama hannunta yayi ya ce, "Mu je, yunwa nake ji. Idan na gama cin abinci zan faɗa miki kin ji, amma sai kin daina kukan nan. Yauwa bro na Abi na neman ka a faɗin Granny. Dam ƙirjinsa ya bayar domin ya san kwanan zancen. Jiki babu ƙwari ya ce, "Mu je to." Nan suka nufi ɓangaren Granny yayin da zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Suna isa Granny suka tadda da Abi da Granny suna hira. Cikin girmamawa suka samu wuri kan kafet suka zauna ƙasa tare da kansa yayi Cikin girmamawa ya ce, "Sannu da hutawa, sannunku da hutawa. Yauwa sannu mai manyan su mai babban su mai manyan su mai sannu mai sunan manya," cewar Granny tana kallon Abdallah. Kallon rahama Abi yayi cike ya ce cikin nuna rashin alamun wasa a fuskar ta ce, "Shiga ɗaki za mu yi magana da ba za mu yi magana." To Abi. Nan ta miƙe ta shiga bedroom ɗin Granny. Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci kafin daga bisani Abi ya gyara zama, ya gyara murya tare da tattara hankalinsa ga Abdallah da ke wasa da zarazaran yatsun hannunsa ya ce, "Kai muke sauraro. Ina fatan dai yanzu ka samu daidai da ra'ayinka ko?" Cikin dakiya tare da basarwa kamar bai san Abi me yake nufi ba ya ce, "Ban gane ba Abi." Murmushin manya Abi yayi domin ya san halin ɗan nasa ya ce, "Ka san dai yau ne ranar ƙarshe da na ɗibar maka akan ka fito da matar aure, shine zaka nuna kamar baka san inda zancen yake ya dosa ba. To yanzu na tuna maka. Ka samu ko kuwa har yanzu baka samu daidai da ra'ayin naka ba?" Gumi ya shiga ƙeto masa duk da sanyin AC da ke falo. Abinka da namijin duniya sai yayi kamar sai yayi sai ya make sosai, sai ya make, sai sosa ƙeya ya ce, "Oh, to gaskiya har yanzu ban samu wadda ta kwanta min ba, amma a ɗan ƙara min lokaci zuwa lokacin da zan samu wadda ta yi daidai da ra'ayina." Ai ko kayi kaɗan yaro, kayi ƙarya ka kwana da yunwa. Jiƙa ka kake son mu yi mu sha yau? Ni Indo na ga abin da ya ishe ni. Anya wannan ɓaton ba aljana ce ta aure sa ba kuwa? Ya za a yi a ce duk inda zuƙa-zuƙan mata ke son sa ya ce ba su yi daidai da ra'ayinsa ba? Yaron da an yi maganar aure sai ya ce a ƙara masa lokaci. In ba ka da lafiya ka faɗa min in nema maka magani, domin so nake na ga masu yi min addu'a gaskiya, na ga masu min addu'ar gaskiya. Gaskiyar Mairamu ta ce mun jifan jikana aka yi shi yasa ya ƙi aure. Na ƙi yadda, ai ko waye sai na yi maganinsa. Ungo ƙira min Mairamu mu tafi wurin malam na bayan tsauni ya bincika min domin ban ga ta zama ba. Ban ga ta zama ba, za a kassara min jikana. Ta ƙarasa faɗa tana miƙa wa Abi waya ya kira mata aminiyar tata. Ansar wayar Abi yayi tare da cewa, "Inna, ki kwantar da hankalinki, ba wanda yayi masa wani abun, ba wani abun da wanda ya masa wani abun, ba sai kin tafi wani wuri ba." Yo ina hankalina zai kwanta an jefi jikana, baka ga yadda idanunsa ya koma kamar gauta ba daga yin maganar aure. Oh ni Indo, ka tashi ka miƙa ni gidan Mairamu mu tafi wurin wannan mutumin na bayan tsauni. Na ji inna, amma inda kike ƙoƙarin tafiya ba wuri ne mai kyau ba. Malami ba zai zauna a bayan tsauni ba sai dai boka, kuma babu kyau zuwa wurin boka. Matsar ƙwalla inna ta shiga yi tana jan majina ta ce, "Yanzun nan Iro ni kake ciwa zarafi kan zan je nemo wa ɗanka lafiya shine zaka yi min sharri? A ina na faɗa maka wurin boka zani? To na barka da ɗan naka. Magautan su kashe shi in suna iyawa. Zame hannuna akan ɗanka kuma ku bar min sashena tun kafin ni ma na ce in ci zarafin ku." Murmushi Abi yayi ganin yadda inna ta haƙiƙance wai ita ala dole an nuna mata iyakarta. Lallashinta Abi ya shiga yi da ƙyar ta sauko ta bar su suka zauna a falon. Kallon Abi